Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 18. Washe gari tun sassafe na yi duk kaye kayan da ya dace. Ko da na fito tsakar gidan sai ban ga buhunhunan tsummo karan mu ba. Sai Sani ne yake faɗa min Sabira ce ta fita da shi suka raka ta gidan wankau ta kai mana kayan. Yaro na yi ma wanka, ni kuma ko wankan ban yi ba. Baki na kawai na goge da gawayi da gishiri. Sai kunzugu da na sake na ɗan yi kwaskwarima na sharɓa mai gurguwa, sai walƙiya nake yi. Ina cikin goya Sale Sabira ta shigo. Ya fito mu je, dan ina da islamiya yau. ₦300 na ba Sani, ungo ka siyo muku masa ku ci. Sai ku fitar da katifar fitsarin ku, ku sa ruwa, mu sai mun dawo. Ado lafiya suka yi min. Muna zuwa titi muka hau Napep sai unguwar Rogo. Tani, ga shawara akan lamarin fitsarin yaron nan. Ni ina ganin kin ga katifun dukka ko ki siyar da su gaskiya, sai a sai wasu na hannu a bayan masallaci. Tunda Habiba Bala ta baki isassun kuɗi, sai mu sai da fitsarin kwance yaron kuma. Tani, ki dinga daurewa kina tashin sayin fitsari mana. Kayan ku na kai gidan wanki, sai da na yayyafa musu fiya-fiya. Kin ga kuɗin cizo yanda suke gudu a kayan kuwa? In an wanko sai ki tsince waɗanda suka yayyage. Dan Allah ki zubar ko ki ba almajirai. Ni bana son ku je sabon gida da kuɗin cizo kuna ɓata bango. Maganar gaskiya ran Kaila fa ba zai yi daɗi ba. Ga makaranta zaki shiga, kina zuwa a ƙazance, daga malaman har ɗaliban raina ki za su yi. Ki gyara ke ma kya ji daɗi mana. To Sabira, insha Allah zan gyara. Haka muka yi ta tafiya har zuwa bakin lungun da za mu ɓalle zuwa cikin makarantar. Muna tafe ina addu'ar Allah ya sa su ɗauke ni. Makaranta ce ta gwamnati babba mai suna GSS unguwar Rogo, amma saboda inda sha'anin ƙasar tamu ta zama ne yasa ake kiran makarantar da suna Shakura. Tsabar yanda malaman suka ƙi tsayuwa su yi aikin su, sai dai ɗalibai su ta buga ta maula. Ita ma gwamnati ta ƙi tsayuwar daga wajen ware kuɗin malamai, sai makarantar ta zama gata-gata. Duk fa da haka ɗaliban Shakura sun fi 100. In aka tashi cika titin mota suke, haka za su gansu kamar fari. To ita wannan makaranta ta matan aure a cikin Shakura take. Wasu malamai masu zaman kansu ne suke kula da makarantar. Sai in ɗaliban Shakura sun tashi misalin ƙarfe 2 rana, sai makarantar matan auren a soma 2:30 zuwa ƙarfe 5 a tashi. Kamar yadda wani malami yake yi mana bayani, fam muka yanke ₦500, ya ce in cike ran Monday ma zan iya soma zuwa, sai in dawo da fam da fasfo guda biyu. Na biya kuɗin karatu na zango ɗaya wato SS1 ₦10,000. Sai jeran littattafai da ya rubuto mana wanda za mu je bayan banki mu siya, da na rubuta da na karatu. Muka gama komai tas, kai tsaye sai ga mu a bayan banki. A wajen inyamuran bayan banki muka siyi littattafan da aka rubuta mana duka. Na sai jakar gwanjo da baƙin sandal shi ma na gwanjo da safa na biyu farare tas. A wajen muka yanki yadin yunifom jan wando, farar riga da farin hijabi. Sabira ta ban shawarin yankan yadin yunifom ɗin Islamiyya, shi kuma mai ruwan toka ne duka. Sai baƙar safa da baƙin takalmi. Sai ta kai ni aka yi min fasfo, dan murna zuciyata har tsalle take yi. Duk muka sai abin da ya samu sha Allah sai muka dira a gidan mai ɗinki. Ta mun duk gwajin da ya dace. Kuɗin 200,000, kuɗin 2,200 ta caje mu. Muka yi da ita. Gobe da yamma Mustapha ya zo ya karɓa mana. Ba mu muka shigo gida ba sai 9:30. A bakin ƙofar gida muka yi sallama. Sabira don ta yi lattin makaranta. 9 daidai suke soma class. Ina sa kafa ina shiga cikin zauren, Kaila ya hankaɗo ni waje. Na tafi taga-taga, amma cikin ikon Allah ban faɗi ba. Sai ji na yi Bilkisa ta ce, "Baki ji ciwo ba ko Umman Suleiman?" Ashe tare suke ta ci ado na garari. Kallon Kaila na yi, ashe farin takalmin shi na taka mishi. Gashi a taka kafa ta ƙura ne bajaje balle takalmina. Ajiyar zuciya na yi nace, "Ban ji ciwo ba Bilkisa." Kaila, ka yi haƙuri, ban san ka taho ba. Da sauri na zama kallabin kaina ina shirin goge mai takalmin don guje ma tozarcin shi. Ya dakatar da ni cikin ɗaga murya. "Kar ki sake ki faɗa min kwarkwata, je ki, na gode. Ke ce kina tafa bazar-bazar kamar akuya ballagaza. Kin ga kuwa ina akuyar ballagaza za ta samu nutsuwa?" Tsaki ya ja ya dubi Bilkisu ya ce, "Ɗanyen gwal, jira ni in sako takalmi wannan ɗin sai a bawa Shamwila ta wanke." Bu ya shige ciki. Bilkisa ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah Umma Suleiman, kin ban ji daɗin abin da ya yi miki ba." Dan dariya na yi mata na ce, "La ai babu komai, ai ibada aure ta ƙunshi abubuwan masu tarin yawa." Dan murmushi ta ita ma ta ce, Dama gwanda ne ce yana so ya kai ni gidan da yake ginawa in gani. Kin san ai sati mai zuwa za mu koma sabon gida ko? Kuma kin san ya siyar da wannan gidan ko?" Dariya na yi na ce, "Na ji dai a bakin ki yanzu. To Allah ya sanya alkhairi, ya sa a koma a sa'a." Ina faɗin haka na shige ciki tare da cewa da ita, "Sai kun dawo."
Kaila yana shiga ya tarar da Shamwila ɗare-ɗare akan gadon shi, ta yi goho tana lailaye mishi mazaunanta ya bi da idanu, sai wani mukuskuta su take suna ta jan ta jan. A zuwan bata san da shigowar Kaila ba, kuma tana sani fes jikin shi ta ji ya haɗe da nata, ta yi wata iriyar zabura da babu inda bai kai ta ba. A tsayin Kaira ya ƙanƙame ta yana kokawa da numfashinta. Da ƙyar ya lalubi kunnenta ya ce, Kaila ne, karki ihu, ni ne. Gyaran gado kike yi? Yanda yake jan maganar ba ƙaramin gigita Shamila yi ba. Dama Kaila gwani ne wajen iya sace zuciya. Saurin fiske jikinta ta yi a nashi tare da faɗawa akan gadon shi. Tana wani irin jaja da baya ba wannan zama da ta yi ba. Shiri Kaila ya bi ta. Ƙaran wayar shi ne ya ankar da shi aika aikar da yake shirin yi. Babu shiri ya fasa bin Shamwila, ba dan hakan ya so ba. Wayar shi ya miƙa mata. Samun namban ki a nan, zan kira ki anjima. Ki je a one ki same ni ko SFC. Da sauri Shamila ta sa mishi lambar ta, ta bashi wayar. Bayan ta tabbatar hannunsu sun haɗe da na juna, takalmi ya sake a gurguje ya fice. Kama hanyar filin sukuwa suka yi, anguwa da Kaila ya gini kenan. Unguwar masu kuɗi da amare, unguwa mai tsari mara hayaniya. Da a wajen ake yin folo, ƙwallon doki. A lokacin Turawa ke yin wasan, sai masu talle da ake aikan kayan sana'arsu. Daga baya gwamnati ta yanki filin, jama'a suka yi ta tururuwar saye. Cikin ikon Allah unguwar sai ta shahara, ta zama babu irin unguwar a cikin garin Jos, sai da ta bayan gari a can. A wannan unguwa Allah ya hore ma Kaila katafaren gida mai ɓari uku, sai ɗakuna falle-falle guda uku. Nan ya kai Bilkisu ta dinga yabon gidan. Ɓarin da yafi kowanne ɓari tsaruwa har da nashi kanshi mai gidan, nan Bilkisu ta zaɓa. Masu aiki suna ta gabatar da aikinsu, gobe fanti za a yi kuma. Suna gamawa da nan Kaila ya kai Bilkisu gida, shi kuma ya wuce wajen sana'ar shi cike da zabarin son kiran Shamwila da jin sanyayyen muryarta. Aiko yana samun sarari ya danƙaro ma Shamwila kira tare da karanto mata adireshin inda za ta same shi. Shamwila a lokacin tana kicin tana gama abincin rana kenan, dama a shirye take tsaf. A gaban Bilkisu ta tsugunna. Anti Umma mu ce ta kira ni in ji babanmu ya jikin babanmu ya tashi, suna buƙatar in je zan kai musu kuɗi. Bilkisa ta dube ta ta watsar, dan ita irin masu adankiya ɗin nan ne. Jaka ta ɗauko ta bata 5,000. Gashi kwa ƙara, amma kar ki daɗe saboda girkin dare ko shi kuma Allah ya bashi lafiya. Da Amin Shamila ta amsa mata, ta sa ƙafa ta fice. A1 a harɗe akan kujera ta samu Kaila, sai cika baki da gugurun A1 yake yi, bakin shi duk madara, jiki duk madara. Yana hango Shamila ya shiga yashe bakin shi har da wani kashe idanu. Waje ta samu ta zauna. Barka da hutawa, baki ya kuma washe mata. Shamila, Shamila, kin samu ƙarasowa? Kin ga inda kika yi bala'in kyau kuwa? Zauna da kyau yau, ai raina ai rana ta ce. Me kike son a kawo miki, guguru ko abinci? Fari ta yi da idanuwan ta ce, soma gabatar da abin da ya sa ka kira ni, dan ɗanyen gwal ta taka lokaci ta bani. Abincin daren ka na bisa wuyana. Murmushi ya mai ƙayatarwa ya kashe mata idanu ya ce, ai saboda tsabar son abincin ki da nake yi, ina son da zaran mun koma sabon gida zan sa ki dinga min girki ko da yaushe. Kowacce ma ta yi girkin ta da yaranta. Nawa girkin daban. Ido ta zare ta ce, ta yaya hakan zai faru to, alhalin ɗanyen gwal ce ta ɗauke ni aiki? Ƙuri bi tsakiyar fararen dara-daren idanuwanta da mayataccen kallo mai firgita 'yan mata da narkar da zuciyar mata. Ni zan ƙirƙiri hakan ya faru? Ke dai naki ido don yin ɗanyen jini. Dariya ta yi mai burgewa ta ce, nawa sunan kenan, ɗanyen jini. Ina godiya da wannan suna, amma har yanzu fa ban ji dalilin zamana a gaban ka ba. Ɗanyen jini, son ki nake yi har cikin jijiyata. Tun kallon farko da na yi miki na jarabtu, kuma ni auren ki zan yi, amma sai zuwa nan da shekara ɗaya, amma za ki zama matata bayan fage, kin gane ya? Yana magana irin na cikakkun 'yan duniya waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Ta yaya hakan za ta faru bayan matanka uku? Sai dai mu yi sabgar mu a wajen, ina tsoro gaskiya. Guguru ya watso tare da taunawa, kana ya ce, ai ke ma matar gidan ce, yanda zan musu.